Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda sauran mai da idanun shi ya rumtse gam saboda jin saukar tsayayyun duniyar fulaninta da ke cike bam, yayin da ita kuma ta yi sauran ɗauke lumfashinta cikin tsananin firgita da tsinkewar zuciya mai tattare da tsananin tsoro. Kirjinta sai faman bugawa ke da matsanancin ƙarfi kamar zai fito daga kirjinta. Gaba ɗaya ta kasa kwakwaran motsi a kwance da take a faffaɗan ƙirjin shi. Jikinta sai kyarma yake, gaba ɗaya ta sarwaƙar, jira kawai take ta ji saukar duka ta ko'ina a jikinta. Ajiyar zuciya Aliyu ya sauke tare da sake rumtsa idon shi. Yana jin wani irin yanayi a sashen jikinsa har sai da yi da na sanin fisgota jikinsa. Gaba ɗaya tsikan jikinsa sun miƙe tsaye, ji yake kamar ya hau sarrafa albarkacin ƙirjinta da yake jin ɗuminsa a ƙirjin shi. Amma jin kai da isa da tattare da maskilanci ba zai bar sa ya iya murza breast ɗinta ba. Dan a gurinsa ci baya ne, gara ya danne ya haƙura har zuwa sadda Nawal za ta zo gidansa. A hankali ta fuskance shi tana kallon kyakkyawan fuskarsa mai cike da annuri da tsantsan kyau. Ta ga idanun shi a rumtse, murmushin shi na sauka a hankali, alamun ya koma bacci. Ta rumtsa idonta sannan ta yi controlling ɗin jikinta tare da daidaita natsuwarta. Ta daure ta ciza lips ɗinta da ƙarfi, ta soma ƙoƙarin tashi daga jikinsa, wanda tuni zuwa lokacin hawayen tausayi ya fara gangaro mata. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ji ta ɗauke hannunsa a jikinta. Ya ci gaba da sauke lumfashi, sannan ta sauke wani wahalallen lumfashi tana ci gaba da kallonsa. Wani iri ta dinga ji a gaba ɗaya ilahirin jikinta, kamar ana jona ta da wutan lantarki, yayin da kowane part na jikinsa ke sake buɗewa. Soyayyar tana sake gudana a cikinta. Gaba ɗaya wani irin son shi da feeling ɗin shi ke ɗawainiya da ruhinta da gangan jikinta. Wani irin sanyi ta je na ratsa ta tun daga tsakiyar kanta har zuwa ƙasa. Ta sa bayan hannunta ta goge hawayenta. Tana jin ɗigan sanyin sha'awa na ɗiga daga pant ɗinta. Bayan kamar minti 10 ya juya ya kwanta rubda ciki, yana ci gaba da sauke lumfashi. Zara-zaran hannunta ta ɗaura akan gadon bayansa, tana shafawa a hankali tana lumshe idanunta. Tana jin sanyin daɗi na ratsa sassan jikinta da zuciyarta. Rayuwar haƙuri ta riga da ta aure ta, tunda zuciyarta ta kamu da tsananin son mutumin da bai son ta, sannan baya ƙauna ya buɗe idon shi ya ganta a rayuwarsa. Amma aiki ce kika jawo wa kanki. Zuciyarta ta aiko mata da wannan tambayar. Tabbas na tafkawa kaina kuskure da babban hasara. Dan gara a ce duk abin da na mallaka na rasa da na rasa Aliyu. Gwarzon namiji kuma jarumi wajen iya sarrafa mace. Damƙa ɗaya idan ya yi wa mutum sai mutum ya ji sauyi a jikinsa. Bare a je mai gaba ɗaya. Tana nan zaune tana kallon shi har bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Sake juyowa ya kwanta akan hannunta. Sauran zaro ido ta yi waje tana furta kalmar "Wayyo Allah", take jikinta ya sake ɗaukar rawa. A hankali ta ciza lips ɗinta na ƙasa da ƙarfi, sannan ta zaro hannunta ta zuba masa idanunta masu kyau da haske. Wani irin kallo ta yi masa mai ɗauke da tarin soyayyarsa da shauƙinsa. A cikin ranta take ayyana abubuwa da dama da suka gabata a tsakaninsu. Murmushi ne ya subuce mata. Zan ci gaba da haƙuri kai mijina. Na san haka yanayinka yake a tun farkon da na fara ɗaura idona a kanka. Miskilanci da kamewa, rashin damuwa da abin hannun mutane. Dama rayuwarsu duk tana cikin halayyarka, kuma haka na ƙara maka kyau da ƙwarjini da mazantaka a idanun mutane bila adadin. Yanzu idan ma na rabu da kaiwa zan samu madadinka? Allah sarki Anti Ummi, kin sha fama akan mu akan mu yi haƙuri da juna. Samir, Anti Z, kowa ya nuna mana muhimmancin juna, amma idanunmu suka rufe. Wasu zafafan hawaye ne masu zafi da ciwo suka silalo mata akan kuncinta. Bata san sadda ta kwanta ta ɗaura kanta akan damtsin hannunsa ba, tare da ɗaura hannunta kan ƙirjinsa. Ta soma shafawa tana rera kuka mai ban tausayi. Ga wani irin ƙaunarsa na sake fusgarta, wanda take ji za ta iya komai a kansa, ciki kuwa har da zama da sabuwar matarsa da zai auro mata. Ita kanta tattare take da tsantsan tausayin kanta idan Nawal ta shigo gidansa a matsayin mata, don ta fahimci yadda yake ji da yarinyar. Ita ma Nawal tana mugun son shi, dan duk mutumin da ta san yana mu'amala da Aliyu sai ta san yadda ta yi ta shige masa. Gashi shi kanta nunawa yake ya fi santa akan kowa, kuma gashi kowa ya amince da aurensa da Nawal a danginsu gaba ɗaya. Ba ta da wanda zai tsaya mata ta samu ko 'yancin kanta ne a gurinsa. Kowa gani yake auren da zai ƙara shi ne daidai. Ya ta iya da rayuwarta? Gara ita ma ta danna kishinta a kansa, ta rungumi abin da yake so da hannu biyu. Wata rana sai labari, kila ma saboda haka ta samu sassauci daga gare shi. Wasu hawaye ne suka sake tsayawa mata akan kuncinta. Jikinta a sanyaye ta matso da fuskar ta gab da nashi, har suna shaƙan lumfashin junansu da jin sautin bugun zuciyarsu. Ɗaura baki ta yi akan lips ɗinsa, ta soma lasa a hankali. Hawayen idanunta na sake zubowa, tana ji ina ma ya sake rungume ta a jikinsa. Murya ta cike da rauni da shauƙin ƙaunarsa ta ce, "Don Allah Muradi, ka daina guduna, ka daina ƙina, ka tausaya min, ka tausaya wa rayuwata da halin da nake ciki. Zuciyata ba za ta iya jurar rayuwa babu kai ba."
Ina maka mugun son da ni kaina ban san adadinsa ba. Ya Allah, yadda ka saka min soyayyar bawanka Aliyu ba tare da na shirya wa hakan ba. Allah ka jarrabe shi da matsanancin soyayyata, ka hana zuciyar shi sukuni da kwanciyar hankali a kaina. Ya ji duk duniya babu halittar da yake muradin kasancewa da ita sai ni. Ta jima cikin wannan yanayin tana kuka, tana son batu ita kaɗai rungume a jikinsa. Zuciyarta ce ta hankaltar da ita da ta tashi a jikinsa don ta san me zai faru muddin ya farka ya buɗe idonsa. Tana tsananin jin tsoron fushinsa, ba za ta iya ɗaukar fushin shi ba. Tana azabtuwa a duk sanda zuciyarsa ta motsa. Cike da sanyin jiki ta miƙe ta sauya wutar ɗakin zuwa na bacci. Ta kwanta a gefensa tana fuskantar shi har bacci ya awon gaba da ita. Farkawa ya ji ta rungume a jikinsa tana sauke lumfashi. A hankali ya zare ta a jikinsa yana jan dogon tsaki. Zuciyarsa gaba ɗaya ta cinkushe saboda bakin ciki. Shige masa da take tana kunno masa wutar sha'awarta bayan ya nuna mata baya buƙatar kusancinsu tare. Wani dogon tsaki ya sake ja saboda jikinsa da ya ji ya samu canjin yanayi. Don wani irin kasala ya ji a sansan jikinsa. Ya san hakan yana da nasaba da jaraban nacinta. Da zaran ta kasance a jikinsa zai ji yanayinsa na canzawa kamar yadda yake ji a yanzu. Jijiyarsa ya ji tana wani irin halbawa da sauri tare da miƙewa. Jiki a sanye ya kai hannu kan joystick ɗinsa ya dinga shafa ta don kwantar da ita. Sai dai ji yake kamar sake tsokano kan shi yake. Sake juyowa ta yi ta zube a jikinsa tare da shige masa tana mutsu-mutsu a jikinsa saboda daɗin bacci da ta ji a jikinsa. A hankali ya kai hannu ya lalubo wayarsa da ke gefe, ya ɗan duba lokaci ya ga ƙarfe 4 saura. Don haka ya lallaɓa ya sake zare ta a jikinsa. Ya kwantar da ita ya sauko daga shi sai singlet da boxers iya cinyarsa. Ya kunna wutan ɗakin. Gani yayi ta baje gaba ɗaya akan katifa. Rabin duniyar fulaninta duk sun ɓullo waje. Kamar ya kai hannunsa ya zaro su ya soma shafawa. Ga santala-santalan cinyoyinta masu matuƙar kyau da haske. Ya tsaya kam kamar an dasa shi yana kallonta. Wani wahalallen lumfashi ya dinga saukewa a hankali a hankali yana haɗe miyau kafin daga baya ya juya ya shige bayi. Wanka ya yi don kawar da sauyin da jikinsa ya yi a dalilin haɗuwar da jikinsa ya yi. Sannan ya ɗaura alwala ya fito. Ya goge jikinsa ya ɗaura jallabiya. Ya shimfiɗa sallaya ya tada sallar nafila. Bayan ya idar bai tashi ba yana zaune yana addu'o'insa har sai sadda ya jiyo kiran sallar asuba. Sannan ya tashi ya nufi masallaci. Kiran sallar asuba ne ya tada Kisna daga baccinta mai daɗi. Ta miƙe zaune tana miƙa tare da waigawa gefenta wayan ta gani babu Muradi. Ta yi tunani ko yana bayi ne, don haka ta koma ta jingina bayanta tana jiran fitowarsa. A hankali wani bacci ya sake kwashe ta. Motsin buɗe ƙofar ɗaki ne ya sa ta farka a gigice. Idanunta ya sauka a kansa yana ƙoƙarin zara jallabiyar jikinsa. Ya ƙaraso ya ɗauki bargo da filo, ya nufi kan doguwar kujera ya kwanta. Ya lulluɓe gaba ɗaya ilahirin jikinsa har ƙasa. Lumfashi ta sauke sannan ta sauka ta shiga bayi. Ta ɗaura alwala ta fito ta gabatar da sallah. Bayan ta idar da sallah, komawa ta yi kan gado ta kwanta tare da ƙanƙama jikinta tana kallon inda yake kwance. Ɓangaren Momi kuwa suna sauka a filin jirgin Murtala International Airport. Wani irin farin ciki ne ya mamaye zuciyar Momi, duk da har lokacin zuciyarta na cike da kewar ɗiyarta. Najib direbanta ta hango tsaye gaban wata dalleliyar mota yana zazzaro ido da alamun ita yake nema ya ga ta inda za ta bullo. A hankali ya ga tana tahowa riƙe da hannunsa Aryan. Aryan na ganin sa ya saki wata irin ƙara, ya saki hannun Momi yana kiransa cikin hanzari. Shi ma Najib ya ƙarasa ya ɗauke shi ya ɗaga shi sama yana juyi da shi. Oyoyo abokina, na yi kewarku. Shi kuma Aryan sai bulbula dariya yake. Wajen da motarsa take fake ya ƙarasa, suka faɗa mota sai gida. Farin cikin Momi ya ƙaru musamman sadda suka isa tangamemen gidan mijinta mai kama da aljannar duniya. Shi ma Daɗi tun shigowarsa ya kasa ɓoye murnarsa. Da sauri ya isa ya buɗe murfin motar suka fito ɗaya bayan ɗaya. Ya runguma jikokinsa yana faɗar, "You are welcome my children, I really miss you." Sannan ya runguma Momi suka nufi cikin ƙaton falon. Can ƙasan Cairo kuwa Kisna ji ta kamar an zare mata laka. Ta kasa jin daɗin rayuwarta saboda zuciyarta na cike da kewar mahaifiyarta da yaranta. Duk da tun bayan tafiyansu kullum sai sun yi waya, amma hakan bai hana zuciyarta kewansu ba. Rintsa idanunta ta yi gam, sai ga hawaye shar sun zubo mata. Aiko ta dinga kukunta kamar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa, har sai da ta yi mai isar ta sannan ta kwanta. Bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Kwance akan doguwar kujerar da Aliyu ke kwana. Bata san lokacin da Aliyu ya shigo ɗakin ba. Sai farkawa ta yi ta gan shi kwance akan gado, rungume da filo, rabin jikinsa lulluɓe da bargo mai taushi. Ta yunkura ta miƙe tana miƙa, sannan ta soma takawa zuwa inda yake. Ta haura saman gado ta tsura mata idanuwansa, tana kallon shi da koɗaɗɗun idanunta da suka gama canza kala saboda tsabar kuka. Cikin wani irin yanayi ta maida idonta ta lamshe su Tana zara filo a jikinsa. Ta maye gurbin filon, ji ta ya rungume ta a faɗaɗɗen ƙirjinsa tamkar za a ƙwace masa ita. A nan zan ɗaga ma wannan shirin aya. A madadin Aisha A. Bagudu da ta rubuta wannan littafin, ne Mustapha Muhammad Mustapha nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.